Ramadana ba. Shine watan Ramadana, yin azunta shi a cikin wani shi ko kayi bai ishe ka ba. Wanda ya azunce shi a cikin wani watan da ba na Ramadan ba, ko ya azunci wani sashi, alfijir ya bullo ba, sai ya bayyana, sai ya bayyana ƙarara, kaga alfijir ya bayyana, sannan kaka barin shan ruwa. Amma ka tashi kana duba wai alfijir ya hito ko bai hito ba, to sha ruwanka, ci abincinka sai ka ƙoshi, muddin alfijir bai bayyana gare ka ba. Hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad, sai farin silale ya bayyana gare ku, sai alfijir din ya bayyana gare ku. Kuma bayyana shi ga wani wanda ba kai ba, ba shi ya bayyana ta gare ka ba. Ko da ya bayyana ga wani, kai dai in bai bayyana gare ka ba, to sha ruwanka. Don hatta ya tabayyana lakum, lakum, sai ya bayyana gare ku. In bai bayyana gare ku ba, bayyana shi ga wasu bai ishe ku ba, bai hana muku cin abincinku. Eh? Don a'a, yanzu Makka ai alfijiri ya hito, ya daɗe da hitowa, kila ma an kai ƙarhe 9 a Makka ko kuma ƙarhe 8. A kai kan abin nan ba ruwanka da wannan. Don Makka sun aje azumi, sun aje sahur. Kai ba dole ka aje sahur lokacin da mutanen Makka sun ka aje sahur ba. Sadda dai alfijir ya bayyana gare ka nan Sokoto ka gane shi, sannan ka barin cin abinci lokacin nan. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama. Daga nan ne za ku cika azumi. Daga fitowar alfijir ɗin nan ne za ku cika azumin ku ila laili, har zuwa shigowar dare. Menene shigowar dare a shari'a? Shine faɗuwar rana, ba shigowar duhu ba, faɗuwar rana. Dare na ba na al'ada ba, na shari'a shine faɗuwar rana. Fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana shine yini. Faɗuwar rana an shiga dare, fitowar alfijir an shigo wani yini kenan. Kamin alfijir ya hito ana cikin dare. Bayan Allah, wannan rukuni na azumi shina da wajibai, kamar yadda kowace ibada take da wajibai da rukunai da sharuɗa, to shi ma wannan azumi yana da wajibai. Ya dace ga musulmi mai kwaɗayin alkhairi ya samu yarda Allah, ya dace da shi ya zan ya san su, ya san su, ya san waɗannan wajibban, ya san waɗannan ladubban. Don me? Don azumi ne ya kammala, kuma don ladashi ta cika. Farkon abu wanda yake wajibi shine mai azumi ya nemi yarda Allah da azumin shi, ya nemi lada Allah, ya yi shi don Allah. Abu na farko kenan. Wannan kusa ya shafi kowace ibada. Duk ibadar da baka yi ta don Allah ba, to ba ka samun lada gare ta, Allah bai karɓa. Kowace ibada sai ta samu ikhlasi, ta samu mutaba'a. Waɗannan rukunan guda biyu kowace ibada za ka yi sai ta same su. Saboda haka ka nemi yarda Allah da azumin ka, kai don Allah. Sannan saboda cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda duk ya azumci watan Ramadana don imani da Allah, don neman lada ga Allah kawai, to an gafarta mai abin da ya gabata na zunubin shi duka, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Saboda haka wato ka yi azuminka don neman yarda Allah, ba don komi ba. To in ko za ka yi azumi don neman yarda Allah, babu ruwanka da magana kowa in ba ta Annabi ba. In Annabi ya ce yi, ka yi. In Annabi ya ce aje, ka aje. Don mu muna da jagora, shugabanmu wanda mun yarda da shi, mun yarda bai cuta muna, yana nuhin alkhairi gare mu, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mun yarda annabin mu haka yake, bai son abin da ya cuce mu duniya da lahira. Don haka abin da Allah annabi ya aza mu akai nai, mu shine hanya shararra gare mu, kuma ita ce abibbiya gare mu. Kwacce ga wata hanya ba ta annabi ba, wannan sai mu ce to ya bi abishi. Mu kan ba mu da buƙata, ba mu buƙatar duk wata hanya wadda ta saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kamin haka, Wato ya kwana da niyyar azumin. Ka kwana da niyyar azumi, ma'ana kamin alfijir ya hito ka yi niyyar azumin ka. Wanda ya yi niyyar azumi da rana bayan hitowar alfijiri, to kaga bai da azumi, sai ya yi niyyar azumin shi tun cikin dare. Wanda ɗai ka niyyar azumi da rana kuma azumin ya zan karɓaɓɓe, shi ne wanda bayyana wata ta bayyana gare shi da rana, bai sa an ga wata ba sai da rana. Kamar yanzu sai ka ji an ce ai an ga wata gari kaza, to daga nan yanzu za ka niyyar azumi, don lokacin da daidai ka yi niyya kamin hitowa alfijir, to wannan lokaci baka da dama wannan lokacin, don baka san an ga wata ba. Saboda haka yanzu da ka ji an ga wata, yanzu ga da rana ga ko da azhar ko da la'asar da ka ji labarin ganin wata, to da nan za ka fara azumin ka. Kuma azumi ne za ka yi, ba kamun baki a ce bayan azumi karamka ba, a'a, ya ishe ka, ko da azumin awa ɗaya kai ya ishe ka. Ba dai ka ji labarin ganin wata ba kamin rana ta faɗi, to fara azumi da nan kuma ka yi niyya. To amma duk wanda bai yi niyyar azumi kamin hitowar alfijir ba, baya da azumi, in dai ba irin wannan ba. Wanda bai yi niyyar azumi ba kamin hitowar alfijir, fala siyama la, ba azumi gare shi. A wani lafazi wanda ya zo a hadisin da Nasa'i ya ruwaito, annabi cewa wanda bai kwana da niyyar azumi ba daga cikin dare, to babu azumi gare shi. Don haka ya zan wajibi akan musulmi wato gayyaye sakakaci, kuma wannan kuma wata falala ce gayyaye sakakaci da ita. Gan mutum ya yi sakakaci game da sahur, gakka ya sakaci game da sahur. Muddin ya samu ikon sahur to yayi sahur. Ba zarontaka ba ce ka ce ba ka yin sahur, tun da ka yi ci abinci da dare ka abin nan shi kenan ba ka tashi kai sahur, ba zarontaka ba ce, kuma ba ƙoƙari ba ne, alkhairi ya kuce maka game da yin haka nan. Akwai alkhairi da yawa a cikin sahur, kuma akwai sakamako cikakke. Don haka in mutum ya bar wannan sahur ya haramta ma kai ne lada mai yawa. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce tasahharu fa inna fi suhuri barakatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sahur, lalle a cikin sahur akwai albarka, akwai albarka cikin sahur. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahur dukkan shi albarka ne, don haka ga ku bar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koda da kurɓin ruwa, koda ka kurɓa ruwa, ba ka da wani abinci da zaka ci, ba dabino, ba ruwa, ba koko, ba komi, amma dai akwai ruwa, to koda ruwa ne ka sha, wannan ruwan da ka sha Allah zai sami shi albarka, ya wadatar da kai har zuwa lokacin da za a sha ruwa, Allah ya ɗauke maka damuwa. Yana da albarka. Allah Maɗaukakin sarki da mala'ikun shi suna yin salati ga masu yin sahur. Allah da kai ne da mala'ikun Allah suna yi ma masu sahur salati, suna roƙa musu gafara Allah. Wani mutum ya ce daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ni isko Annabi yana sahur. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai wannan sahur da kuka gani albarka ce wadda Allah ya ba ku ita, don haka gakku yadda ku barta, gakku bar sahur. Duk yadda za ka yi ka samu koda wani abu na dai ka zan kayi sahur da shi, ko ruwa ne, Allah zai sami shi albarka. Bayan Allah ya dace akan musulmi ya yi amfani da lokacin azumin nan nashi, wai gakka bari lokacin azumin ka ya ta hurce maka gaban za ka amfanu da wannan lokaci da alkhairi, da dukkan nau'o'in alkhairi, kamar karatun Alkur'ani, kamar istighfari, kamar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar tasbihi da tahmidi da takabiri, kamar Sauran dai azkaru waɗanda aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka yi amfani da lokacin azumin ka gayyazan lokacin fira gare ka, ya zama lokacin da za ka yi ta neman kusanta ga Allah. Idan kana wannan har abin nan yinin ka ya ƙare, har yini ya ƙare maka. In ka ɗauki Ƙur'ani ka gaji da karatun Ƙur'ani, ka aje, ka kama tasbihi, ka kama takabiri, ka kama tahmidi, ka kama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowane zikiri wanda ka samu na shari'a ka yi ta yi, bakinka ka bashi wannan aikin, da zuciyarka ka halartar da ita ga wannan aiki. To sannan idan lokacin buɗin bakinka yayyo kusa, yanzu lokaci ya tafi, rana ta yi kusa faɗuwa, to ya zan kuma abin da yake wajibi a kanka ka tuna sunnonin Annabi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Annabi ka aikatawa, mi Annabi ka aikatawa lokacin buɗin baki ne. Daga cikinsu akwai gaggauta buɗin bakin. Rana ta waɗi, yi maza ka sha ruwa, ba sai ka jira liman ya yi kiran sallah ba, ko ladan ya yi kiran sallah ba. Don ladan ɗin nan ya san lokaci, haka ya kamata kai ma ka san lokacin. Shi ma lokaci na yaka dubawa sai ya kira. Don haka in ka ga lokacin nan yayi, ba sai ka jira kiran kowa ba, ka sha ruwanka. Shi ma akasari ladan ba zai kira ba sai ya sha ruwa sannan ya kira. Saboda haka gakka jira kiran sallah, lokaci yayi. Annabi yake cewa idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad afṭara as-sa'im. In dai dare ya fuskanto daga nan, Annabi ya nuna gabas, kun ga dare da gabas yake hitowa. Wa adbara an-naharu min hahuna, yini ko ya ba da baya nan, cewa da yamma can yini kai. Don haka inda aka dubin dare gabas ake dubawa. Da kaga canji daga gabas to shikenan. Don haske na daɗewa yamma bayan gabas ta yi duhu, haske na ɗan daɗewa yamma saboda hasken rana da ta faɗi. Saboda haka inda za a dubi dare shine daga gabas. Idan kun ga ya huskanto, kuma kun ka duba yamma kun ga yini ya ba da baya, ita ma ta samu canji, to lokacin shan ruwan mai azumi ya yi, lokacin azumin ya ƙare. Ko ka sha ruwan ko ka sha, lokacin ya ƙare. In ka ci gaba da azumi, wahalar banza ta haka. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Sahal bin Sa'ad, Allah da shi, hadisi marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce addini bai gushewa yana mai ƙarhi, yana bayyananne, yana rinjayayye, muddin mutane sun gaugauta buɗin bakinsu. Kun ga yana daga cikin abin da ka taimaka ma addini ya yi rinjaye, gaggauta buɗin bakin ku musulmi. Yana cikin makamai waɗanda ke taimaka ma addini ya ƙarfafa. Sunna ce wadda yake gaggauta ta yana ƙarfafa addini. Shan ruwa da wuri. Saboda Yahudawa da Nasara jinkirtawa suke yi. ‘Yan uwansu ma nan tare da musu a ‘yan Shi'a ba su buɗin baki sai taurari sun bayyana. Kaga ‘yan uwan Yahudu da Nasara ne. Saboda hakan ga da kaga canji gabas, kaga canji yamma, sai ka sha ruwa. Da kaga ba ga rana ba, to shikenan. Yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam mai azumi yayi addu'a lokacin shan ruwa ne. Addu'a ita ma tana cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato kwadaitarwa game da yin wannan addu'a ya tuzgo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mutum uku ba a raddin addu'arsu. Mutane guda uku ba a raddin addu'arsu, karɓar ta aka yi. Waɗannan mutane guda uku, Annabi ya ce mai azumi har ya sha ruwa. Tun da ka ɗauki azumi ka gama sahur, alfijiri ya hito ka bar sahur, To daga nan wannan lokacin duk addu'ar da kai karɓaɓɓa ta har zuwa shan ruwanka. Kun ga lokacin sakin makamai ne. Saboda haka akwai buƙata a lema addu'o'i ga wannan ƙasa tamu, Allah ya ba ta zama lafiya. Wanga lokacin da ya rage muna, kuma ga mun shigo cikin wasu kwana 3, kwana 10 muhimmai. Kwana 10 muhimmai waɗanda ana karɓa addu'o'i a cikinsu, wanda cikin kwana 10 ɗin gana adda wata daren da khairun min alfi shaharin, wadda ta yi wata 1000. Ashe kun ga akwai falala ƙwarai ga mu mai da hankalinmu ga addu'o'i ga abubuwan da ke damuwanmu. Yanzu bayan Allah mina naka damuwanmu kamar tashin hankalin da a ƙasanmu. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana zama lahiya a ƙasanmu. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana walwala. Mu yi addu'a duk fitinar da a cikin ƙasar ga Allah ya jaye muna ita. Mu yi addu'a a tsabiban nan da sun ka fitini jama'a, Allah ya karya muna su. Mu yi ta addu'a Allah ya gwada muna baya gare su. Mu yi addu'a karɓaɓɓa ce, Allah ya turmuje muna Turji da shi da makamantan shi da shi da ‘yan uwan shi. Allah ya turmuje muna Turji. Allah ka turmuje shi, Allah ka wulakantar da shi, Allah ka sabkar da bala'i a kan shi. Allah muna tawassuli da wanga azumin da kace mu, ya Allah mun roƙe ka, muna tawassuli da wagga ibada taka wadda kai adda ita, mun yadda kai adda ita, kai ka san masu yinta. To Allah muna tawassuli da wagga ibadar taka ta azumi, Allah ka kare muna waɗanga 'yan ta'adda. Allah ka karya muna su. Allah ka gwada muna bayan su. Allah ka rimce muna su. Allah ka fargage su. Allah ka tadda hankalin su. Allah ka hirgitar da su duk inda suke. Allah ka hana musu natsuwa, Allah ka hana musu kwanciyar hankali. Allah ka turo musu bala'in sama da ƙasa. Allah ka turo musu fitinoni duk inda suke. Duk wanda ya ɗauki nauyin wagga fitina ko a cikin ƙasa ko a wajen ƙasa, Allah muna roƙonka Allah ka fitine shi. Yadda suka hitine mu Allah ka fitine su. Yadda sun ka tadda hankalin mu Allah ka tadda hankalin su. Yadda suka raba mutane da garuruwansu, ya Allah ka raba su da garuruwansu. Yadda suka raba mutane da ƴaƴansu da matansu da wane ne nasu, Allah ka raba su da nasu. Duk wanda ya zan musabbabin wannan fitina, Allah ka kawo mai fitina da ta fita. Allah kai mana maganin su. To wannan addu'a tun daga fitowar alfijir har zuwa shan ruwa ana karɓar addu'a mai azumi. Ku yi ta addu'a. Sannan wato da liman wanda yake adili, cikin mutane guda uku waɗanda ake karɓa addu'a su ba a raddinta, akwai al'imamul adil, shugaba na ƙwarai adili wanda ke hukuntar da gaskiya, yana aikatar da gaskiya, ba ya zalunci. Shi ma Allah zai karɓi addu'a shi duk lokacin da ya addu'a. Haka na al-mazlum, wanda aka cuta, cuta ta aka ya ce Allah ya isa min, shi ma Allah zai karɓa. Ko kafiri ya ce Allah ya isa min an cuce shi, Allah zai karɓa. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne. Daga cikinsu akwai addu'an mai azumi, ita ma Annabi ya ambata cikin wannan. Akwai da addu'a wanda aka zalunta, akwai kuma addu'an matahi wanda a cikin tafiya ta ƙwarai. Matahi, tahiyan nan ta kasuwanci ce, tahiyan nan ta jihadi ce, tahiyan nan ta ibada ta kamar zuwa wa'azi, tahiyan nan ta ibada ta kamar zuwa hajji ko zuwa umra, wanda a cikin wannan halin tahiya shi ma in yayi addu'a Allah na karɓa. Waɗannan mutane guda uku Annabi ya ce ba a raddin addu'arsu. Saboda haka yanzu muna cikin lokacin da ‘yan uwa ba a raddin addu'anmu. Kuma ku yi la'akari da wani abu, kun san ko da babu azumi, yinin Juma'a shi na musamman na game da karɓar addu'a ko? Annabi ya ce cikin yinin Juma'a akwai sa'ad da ba yadda za a yi bawa ya yi muwafaka da ita yana roƙon Allah face Allah ya karɓa. Kowane ranar Juma'a akwai wannan sa'ad. To ga cikin azumi, ga sa'ad ta ranar Juma'a, sannan ga mu cikin kwana 10 na ƙarshe. Kaga lokuta daraja bisa ga daraja. Saboda haka ga ku yi sakaci da wanga lokaci, ku yi tsaye ku yi addu'a, ku yi ta addu'a, ku roƙan ma ƙasa zama lafiya.
Haka kuma annabi ya ce addu'o'i guda uku ba a raddin su, su kuma waɗannan wasu ne. Annabi ya ce wato alwalidu liwaladihi, addu'ar da uba zai yi maɗanai. Duk lokacin da uba ya buɗe baki ya roƙan maɗanai alkhairi, Allah zai karɓa. Saboda haka yake da kyau a rinƙa yi ma 'ya'ya addu'a ta alkhairi ko da sun yi abubuwa na kuskure, a rinƙa yi musu addu'a Allah ya shirya da su ya daidaita su. Haka addu'an mai azumi, kun ga duk hadisan ga guda uku ko ne ya ambaci mai azumi. Addu'an mai azumi da addu'an matafiyi ita ma tana cikin addu'o'in da ba a raddinta. Matafiyi yana daga cikin sunna, wato mai azumi yayi addu'a lokacin shan ruwa ne. Bayan tsawon yinin duka ana so ka yi addu'a, to akwai kuma wata addu'a ta musamman lokacin buɗin baki. In ka zo buɗin baki, da addu'a wadda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya sha ruwa sai shi ce zahaba zama'u wa batallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Ana so kai wannan addu'a, zahaba zama'u wa batallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Daga wannan wanda ya bar wannan rukunin na azumin wata Ramadan da muka ce rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, to wanda ya bar shi yana mai musu, yana musun wajibci ne, malamai sun yi ittifaki cewa ya kafirta, ya ridda. In kana musun wajibcin Ramadana kabbar shi to ka ridda, ya ridda daga musulunci. Wanda ya bar shi don ɗai ƙiuya da jahilci tare da ikirarin wajibci ne, to wannan shi kan yana cikin mashi'ar Allah, abin da Allah ya ga dama shi zai mishi. In Allah ya so sai ya himai, in kuma Allah ya so ya ukubantar da shi, a zatar da shi. Muna roƙon Allah ya yi muna muwafaka, ya daidaita mu da abin da a gaskiya. Muna roƙon Allah ya karɓi ayyukanmu na azuminmu da sauran ibadodinmu. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya daidaita mu da sawaba, ya yi muna muwafaka da duk inda alkhairi yake, kuma ya kuranye muna kowane irin sharri da kowane irin bala'i da kowace irin musiba. Sannan ‘yan uwa, yanzu alhamdulillah kamar yadda aka sha bayani, an ɗauki azumi tare saboda sa'ad da an ka samu ta shi sabbe ne. Makka an ka ga wata. Inda ba Makka an gane ba, ko duk Sakkwato an gane yana cewa bai yarda ba. Guda nawa an kai? To amma tun da an ka faɗi Makka ta gani, nice to sarki ya gani. Ga ai komi sarki ya gani tun da Makka ta gani. To ajewa abba mu sani ba. Ƙila in Makka ba ta gani ba an ha gani Najeriya ya ce bai yarda ba, ba a haihe shi ba. In ya ce ba a haihe shi ba, sai mu ce to mu kan tun da dai annabi ya ce ai an gani mu yi, in an gani mu aje, to mun ɗauki magana annabi ranka ya daɗe mun aje mata ka. Kuma a shigar lahiya, amma dai bi ta haka mu mun bi ta annabi. Ita tsakaninmu da shi ko ba ita ba? In an ka gani ya ce bai yarda ba sai mu bi annabi mu bar shi. Amma muna fatar Allah ya sa in an gani ya yarda. Dama rikici tsakaninmu da shi a ce an gani ya ce bai yarda ba, Makka bata gani ba bai yarda ba, koko ba a haihe shi ba. Iyakar rikicinmu tsakaninmu da shi, muna roƙon Allah ya daidaitar da wannan rikicin. Kuma Allah ya shirya muna shi, ya aza shi bisa ga muwafaka, ya rabo shi da ra'ayin Yahudawa, ya dawo bisa ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya dawo bisa ga abin da kakanni ne suka mutu a kai. Kakannin shi duka babu wai abin mamaki fa ya ku jama'a. Wai a ce daga ƙarfe 8:30 wai a ce an rufe ganin karɓa ganin wata. Kwazo ya ce ba da labarin ganin wata, a'a ai an rufe, wai rufe to. Annabi ba a taɓa ba shi labari ba da rana ka ta an ka ce mai an ga wata ya umarni cewa ya azumi. Annabi fa. Labari da rana ka ta an ga watan sallah ya ce Kowa ya sha ruwa ne, gobe a tayi idi, kowa ya sha ruwa. To annabi bai ce, annabi bai da lokacin ruhe ganin wata, annabi bai da lokacin ruhe karɓar ganin wata, amma kai sabbe ne kana da lokacin ruhe karɓar ganin wata. To naka ne, amma ha Abubakar na uku da rana ka ta an kai sanarwar ganin wata, aka ce ko a kama azumi. To amma shi ce ƙarhe 8 ko ƙarhe 9 wai an ruhe, an ruhe. Ai ba ku manta ba wancan shekarun nan da aka yi nan Mabera tana cikin garuruwan wuraren da an haga wata nan Mabera, mutane kuma da yawa. Aka faɗa ma magajin Mabera, ya tura mutane su tafi wurin sarkin yaƙin Gagi. Aka zo wajen sarkin yaƙin Gagi, an kai mai bayani ga waɗanda sun ga wata, ga taron mutane sun ga wata. Ya kira wayar sarki ruhe, ya kira sai ya rubuta saƙo ya tura cewa gani tare da mutane na mun ga wata, jama'a ta sun ga wata, har da malamin da kai muna tafsiri duk ya ga wata. Abin da ya rubuto mai saƙo, shi sarkin yaƙin Gagin ya gwada min saƙon da ya mai da mishi, ya ce ba yau aka dubin wata ba sai gobe. Shi ɗaya amsa da ya ba da. Wai bai tama cikin ranar dubin wata yau, kuma gashi an gani. Saboda haka in wata manufa akwai ga alalata muna addinin ga, muna roƙonka duk mai wannan manufa Allah ka ruguje shi, ya ruguje muna addini. Duk mai manufa ya lalata muna addini, Allah ka lalata al'amarin shi. Duk mai manufa ya haɗa kai da Yahudawa da Kiristoci a lalata muna addini, Allah ga ka bashi nasara. Amma insha Allah mu kan ba za ka yi nasara akan mu ba ka lalata muna addini ba, insha Allah. Ba mu barin annabi mu bi ka, kowa wane ne kai, kai kowaye mu bar annabi mu bi ka, kai da awwa, kai da ammi, kai da kai mu koko kai mi kai muna cikin abubuwan da Allah ya muna, kai ka saukar da ruwa, kai ka hitar da tsire, kai ka azurta mu, kai ka talauta mu, kai ka ba mu lafiya, kai ka kashewa, kai ka rayawa. Allah ya ce mu bi annabi, kai ko ka ce mu bar annabi mu bi ka, kai da hawa. Wallahi ga kasaran muna biyar ka mu bar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ga kasara haka nan, in ka sara haka nan to wallahi jaye ba muna ba, ɗibi naka, mu ɗiban manzon Allah da kuma manzon Allah ya ɗiba kuma mun tafi tawagan manzon Allah muke, muna nan tare da shi, ba mai jaye mu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirye da mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، نحمد الله تبارك وتعالى الذي فرض على عباده المسلمين صيام رمضان وكتبه عليهم كما كتب على الذين من قبلهم لعلهم يتقون، وجعله ركنا من أركان الإسلام وحدده شهرا وهو شهر رمضان لا يكفي أداؤه في غيره من الشهور، ومن صامه في غيره متعمدا لا يقبل منه ولا يجزئه. وحدد زمنه في كل يوم هو من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. عباد الله، إن هذا الركن له واجبات وآداب ينبغي للمسلم الحريص على مرضاة ربه تعالى الإحاطة بها ليكمل له صومه ويتم بذلك أجره. فأول شيء أن يبتغي بصومه وجه الله تبارك وتعالى مؤمنا مهتسبا. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه الشيخان. وعليه قبل ذلك أن يبيت النية للصيام، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: من لم يبيت الصيام قبل طلوع الفجر فلا صيام له. وفي لفظ آخر عند النسائي: من لم يبيت الصيام من الليل فلا صيام له. وعلى المسلم أيضا ألا يفرط في السحور، ألا يفرط في السحور ما استطاع إلى ذلك سبيلا، ففيه خير كثير وجزاء وفير، فإن تركه فقد حرم نفسه الأجر الجزيل. أخرج الشيخان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: تسحروا فإن في السحور بركة. وقال صلى الله عليه وسلم: السحور كله بركة فلا تدعوه ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء، فإن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. وقال رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتسحر، فقال: إنها بركة أعطاكم الله إياها فلا تدعوها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ينبغي على المسلم أن يشتغل وقت صيامه بالخير لكل أنواعه، من قراءة القرآن واستغفار وصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وغير ذلك من الأذكار. فإذا قرب وقت إفطاره فعليه أن يتذكر سننا كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلها، فمنها تعجيل الفطر. أخرج الشيخان عن سهل بن سعد رضي الله عنه مرفوعا: لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطر، لأن اليهود والنصارى يؤخرون. ومن السنة أيضا أن يدعو الصائم عند إفطاره، فقد ورد الترغيب في ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ثلاث لا ترد دعوتهم: الصائم حتى يفطر، والإمام العادل، والمظلوم. وقال صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات: دعوة الصائم، ودعوة المظلوم، ودعوة المسافر. وقال أيضا: ثلاث دعوات لا ترد: دعوة الوالد لولده، ودعوة الصائم، ودعوة المسافرين. ومن السنة أيضا أن يدعو الصائم عند فطره بالدعاء المأثور عنه صلى الله عليه وسلم، فقد كان صلى الله عليه وسلم إذا أفطر، فقد كان صلى الله عليه وسلم يقول إذا أفطر: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ومن ترك هذا الركن جاحدا وجوبه فقد كفر وارتد عن الإسلام، ومن تركه كسلا مع الإقرار بوجوبه فهو في مشيئة الله، إن شاء غفر له وإن شاء عاقبه. ونسأل الله ونسألك اللهم أن تغفر لنا ذنوبنا وتقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.